Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mu wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Majalisar Dokokin Jihar Kano da ke tarayyar Najeriya ta amince da ƙudurin soke dokar da ta kafa masarautun jihar, inda yanzu haka ake dakon gwamnan jihar ya sanya mata hannu. Wani rahoto ya nuna cewar sama da laifukan fyaɗe 142 ne aka aikata a yankin Darfur na Sudan. Hakanan za ku ji cewar hare-haren Isra'ila sun rushe ilahirin rukunin gidajen da ke Rafa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Kano da ke tarayyar Najeriya ta amince da ƙudurin da ya kafa masarautun jihar, matakin da zai baiwa gwamnatin jihar damar yi wa masarautun garan bawul. A halin da ake ciki dai a jihar ta Kano, yanzu haka ana can ana dakon gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan sabuwar dokar. Kai tsaye muna tare da wakilinmu na Kano, Abubakar Isa Ɗandago, wanda ke fadar gwamnatin jihar. Abubakar, barka da wannan lokaci.
To Malam Kamisu, barka ka dai da sauran masu sauraron mu.
Na'am, to wani hali ake ciki?
To yanzu haka ina cikin zauren da nan da 'yan mintoci kaɗan za a soma, za a fara ɗan kware-kwaren bikin rattaba hannu kan wannan sabuwar doka, wanda yanzu haka muna dakon gwamna Abba Kabir ya sauko domin rattaba hannu kan wannan doka.
To an bayyana cewa akwai rahotannin da ke cewa masarautun jihar babu sarakuna, ya al'amarin yake?
Ita a halin yanzu dokar ta ce babu kowane sarki a halin yanzu har sai gwamna Abba Kabir ya rattaba hannu akan wannan doka. Yanzu yanzu zancen da nake ma har ma ya shigo cikin wannan zaure domin rattaba hannu kan wannan doka.
To ina gaskiyar labarin cewa jami'an tsaro na farin kaya sun zagaye masarautar jihar Kano?
Eh, da fari sun zagaye masarautar bisa ɗan ɗaukan matakai na tsaro, amma daga baya kuma sun janye, kuma har ma sun musanta a wata sanarwa da suka fitar cewa ba fa zagaye masarauta suka yi ba. Kurin dai ɗan ɗaukan matakai ne na tabbatar da ganin an yi komai cikin lumana lami lafiya a yau.
To Ɗandago, zuwa anjima za mu sake dawowa gare ka don jin halin da ake ciki.
To insha Allah, na gode.
To duk ɗaya daga Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta samu nasarar kuɓutar da mata da ƙananan yara 64 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara da ke shiya arewa maso yammacin Najeriya. Kakakin gwamnan jihar Suleiman Bala ne ya tabbatar da hakan a lokacin zantawarsa da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP a yau ɗin nan. A farkon watan da ya gabata ne dai 'yan bindigan suka yi garkuwa da mata da ƙananan yara 64 a ƙauyen Gidan Ɗan Zata da ke ƙaramar hukumar Zurmi, inda suka buƙaci a biya su kuɗin fansa kafin su sako su. Gwamnatin Najeriya ta nemi afuwan al'ummar ƙasar bisa halin kunci da walwalar rayuwa da suke ciki. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu ne ya gabatar da uzurin yayin gabatar da abubuwan da ministocin ƙasar suka gudanar cikin shekara guda. To koya 'yan Najeriya suka karɓi wannan uzuri? Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
'Yan Najeriya da dama dai ba su ji daɗin kalaman na Bagudu ba, inda wasu ke cewa yaya za a doke su kuma a hana su kuka. Ga dai abin da wasu 'yan ƙasar ke cewa.
Ina haƙurin ba mu gamsu da shi ba. Ga halin da ake ciki na yunwa da kunci na rayuwa. Ga waɗannan 'yan ta'addan wanda suka hana mu noma.
In an tambaye ka kayi haƙuri ko baka yi haƙuri ba akan abin da kake da iko kenan, wannan ba mu da iko, haƙurin dole ne. Wallahi duk wanda ya cuce mu mu yafe ba.
Ba haƙuri ya kamata a bamu ba, sassauci ya kamata a bi duk hanyar da za a bi a yi. Amma mu haƙurin an bamu ma ba haƙura za mu yi ba.
A gefe guda kuma masu fafutuka da masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin abin a yaba ne a ce shugabanni sun fito sun ba da haƙuri yayin da al'ummar su ke cikin kunci. Sai dai kuma sun ce wannan ba da haƙurin ya zo ne a siga ta yaudara, domin babu wani abu da ke nuna da gaske gwamnatin take. Kwamarar Bello Basi Fagge mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a Najeriya.
Domin a gyara fadar shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, aka fidda wajen naira miliyan 3,000 da wani abu domin a siya wa shugaban ƙasa jirgin ruwa da zai shaƙata. Muna ganin majalisar dattawa da ta wakilai ana wasan kura da naira miliyan 250, miliyan 500 a tsakaninsu. Sannan a daidai wannan lokacin a dawo a kalli al'ummar ƙasa A ce wai su yi haƙuri, akwai gaba mai kyau. Wannan bayanan ya yi kama da yunƙurin yaudarar talakan Najeriya.
Yanzu haka dai 'yan Najeriya na kukan hauhawar farashin kayayyakin masarufi da tsadar man fetur da sauran abubuwan bukatun yau da kullum, inda suke fatan gwamnatin za ta ɗauki matakan da suka kamata ba yawan ba su haƙuri ba. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To a karon farko an zaɓi mace a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙungiyar wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS. An dai wato sabuwar shugabar da aka zaɓa, Maimunatu Ibrahima, ta kasance 'yar ƙasar Togo wacce kuma ta kasance a zauren majalisar tun daga shekarar 2021. Ma'aikatar tsaron Nijar ta bayyana cewar an kashe sojojin ƙasar biyu da wasu fararen hula a wani sabon hari da wasu masu iƙirarin jihadi suka kai yankin Tillaberi mai fama da tashe-tashen hankali. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Harin dai wasu 'yan ta'adda ne suka kai akan babura kusan 20 a ƙauyen Tabala mai tazarar kilomita 100 daga gabashin babban birnin ƙasar Yamai, a cewar sanarwar ma'aikatar tsaro da ta fitar a yammacin jiya Laraba. Sanarwar ta ce mahara uku kuma sun mutu a wata arangama da aka yi da su a yayin da hukumomi ke ci gaba da laluban sauran. Wannan hari dai shine na biyu cikin mako guda bayan da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kashe kusan mutane 20 a wani ƙauye da ke Tillaberi a farkon makon nan. Yankin dai ya shafe shekaru yana fama da matsalar 'yan tawaye masu alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma ta IS. Yankin na Tillaberi dai na cikin yanki mai matuƙar faɗi da ke fama da rashin kwanciyar hankali da ya haɗa iyakoki uku tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso, inda 'yan ta'adda suka kwashe shekaru da dama suna kai hare-hare duk da tarin sojoji da aka tura domin fatattakar su. Ƙasar Nijar dai na ƙarƙashin jagorancin shugabannin sojoji ne da suka ƙwace mulki a watan Yuli, saboda yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a matsayin hujja da ta sanya hamɓarar da gwamnatin da ta gabata.
A yau ne aka rantsar da sabon zaɓaɓɓen shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno bayan da ya jagoranci ƙasar na tsawon shekaru 3 a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a soja. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin.
A ƙasar Chadi, Janar Muhammad Idris Deby Itno, shugaban mulkin soja na tsawon shekaru 3, a yau Alhamis ne aka rantsar da shi na tsawon shekaru 5, wanda hakan ke daɗa sabunta wa'adin mulkinsa. A zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ranar 6 ga watan Mayu, Janar Muhammad Idris Deby Itno da ake kira da sunan Kaka ya samu kashi 61 cikin 100 na ƙuri'u da aka kaɗa a hukumance. A lokacin rantsar da shi, Muhammad Idris Deby Itno yana mai cewa, "Ni Muhammad Idris Deby Itno mun rantse a gaban mutanen Chadi da kuma girmama ku don cika manyan ayyuka da al'ummar ƙasar ta bamu a bana." Zababben shugaban ƙasar ta Chadi sanye da fararen tufafi, wanda wasu ke danganta shi da ɗaukar salon mahaifinsa riƙe da sanda, Muhammad Idris Deby Itno ya alkawarin zama shugaban 'yan ƙasar Chadi ga baki ɗaya daga kowane ɓangare da kuma aiki da basirar da Allah ya bashi don ceto ƙasar ta Chadi da kuma samar wa jama'a ababen more rayuwa. Janar Muhammad Idris Deby Itno mai shekaru 40 ya samu sakonnin taya shi murna daga manyan shugabannin ƙasashen duniya da suka hada da shugaban Rasha Vladimir Putin. Faransa ba a barta a baya ba, duk da cewa 'yan adawa a yaƙin neman zaɓen sun nemi a kawo ƙarshen mulkin iyalan Debi na kusan shekaru 34.
Tokar da a shafa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wata ƙungiya da ke rajin tabbatar da adalci da kuma wanzar da zaman lafiya a nahiyar Afirka ta ce ta karɓi rahoton laifukan fyaɗe guda 142 a yankin Darfur na Sudan kaɗai, wanda suka shafi mata da ƙananan yara. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wani kundin rahoto da ƙungiyar ta fitar mai taken karuwar samun juna biyu da ba a shirya samun sa ba sakamakon tashe-tashen hankula, ta ce an fi samun wannan matsala a yankunan kudanci, arewaci da kuma yammacin yankin Darfur. Kungiyar ta ce mafi yawanci waɗanda suka gamu da ibtila'in 'yan gudun hijira ne, kuma shekarunsu sun fara ne daga 12 zuwa 40. Bayanai sun ce a wasu lokutan 'yan bindiga sanye da kayan dakarun RSF ne ke wannan aika-aika, abin da ke hana matan da suka gamu da wannan matsala samun kulawar likitoci ko jami'an lafiya. Rahoton ya ci gaba da cewa a yankin El Fashir, babban birnin arewacin Darfur, an samu akalla rahotannin yi wa mata 20 fyaɗe, inda a yankin Tawilla aka samu mata 32 da suka ba da rahoton cewa dakarun RSF sun ci zarafinsu ta hanyar fyaɗe.
Mutane 11 ne suka mutu sannan wasu biyu suka samu raunuka a wata fashewa da aka samu a wata cibiyar sarrafa suga da ke gabashin Musorino ta ƙasar Tanzania. Hukumomin yankin sun Ce an samu tashin gobara ne bayan fashewar wani bututu na ana dab da fara aiki a daren jiya. Hukumomin sun ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai 'yan ƙasan Tanzania da Brazil da India da China da kuma Kenya. Masu gabatar da ƙara sun buƙaci hukuncin ɗaurin rai da rai ga tsohon shugaban mulkin soji na ƙasar Gini Musa Idris Kamara, wato Musa Dadis Kamara, tare da wasu jami'an soji guda shida da ake zargi da yin kisan gilla ga wasu al'ummar ƙasar. Aisha Jibril Ahmad na ɗauke da ci gaban labarin.
Ban mai gabatar da ƙara Alkasim Diallo ya musanta duk wata tuhuma da ake waɗanda ake ƙarar, inda ya ce ba sa da na sani ko kaɗan tun bayan da aka fara shari'ar a watan Satumbar shekara ta 2022. A ranar 28 ga watan Satumbar shekara ta 2009 ne gamayyar dakaru masu tsaron lafiyar tsohon shugaban ƙasar, sojoji da 'yan sanda suka yi diran mikiya kan gangamin 'yan adawa a wani filin wasa da ke babban birnin ƙasar, inda suka yi wa mutane akalla 156 kisan gilla tare da cin zarafin mata 109, kamar yadda kwamitin bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, inda ya ce yana ɗaya daga cikin babban babi mafi duhu a tarihin Afirka. A yayin zaman kotun, babban mai gabatar da ƙarar ya nemi kotun ta yanke wa Dadis Kamara hukuncin ɗaurin rai da rai.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Tankokin yaƙin Isra'ila na ci gaba da kutsa kai tsakiyar birnin Rafa mai dandazon jama'a, yayin da a can Jabaliya kuma sojoji ke ci gaba da lugudan wuta a ta ƙasa, lamarin da ya sanya tagayyarar ɗimbin fararen hula da ke samun matsuguni a birnin bayan rushe yankunansu. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Tsawon makonni 2 kenan sojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a Rafa, inda zuwa yanzu ma'aikatar lafiya ta yankin Falasɗinu ke cewa hare-haren ya rushe ilahirin rukunin gidajen jama'a da ke yankin baya ga kashe dabannan fararen hula tare da kame wasu. Sanarwar da ma'aikatar lafiyar ta fitar ta ce daren jiya Laraba shi ke matsayin mafi muni ga Falasɗinawa mazauna Rafa baya da sojin na Isra'ila suka tsananta hare-hare, inda a safiyar yau aka riƙa ganin ayarin fararen hula da ke ficewa gungu-gungu. Fiye da rabin 'yan gudun hijirar Gaza miliyan 2.300 na samun matsugunai a birnin Rafa, kuma tuni hare-haren ya ta gayyara su, musamman lura da yadda Isra'ilan ta sake katse duk wata hanyar shigar da agaji wannan yanki a wani yanayi da alkalaman majinyata ke ci gaba da karuwa baya ga matsananciyar yunwa da ta'addaba al'umma. A ɓangaren Jabaliya kuwa, mai ɗauke da sansanin 'yan gudun hijira na takwas mafi girma a Gaza, makonni 2 kenan Isra'ilan na kai hare-hare ba kakkautawa.
Rasha ta ce ta karkaɓo wani jirgi marar matuƙi na Ukraine a tsakiyar yankin Tatarstan da ke da nisan kilo wato da ke da nisa da ke da nisa daga kan iyakokin ƙasashen biyu. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta samu nasarar kakkaɓo kurman jirgin ne na Ukraine, duk da dai kawo yanzu al'amura sun daidaita a yankin. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce ba zai tilasta wa al'ummar New Caledonia amincewa da dokar yi wa tsarin zaɓen yankin kwaskwarima ba, lamarin da ya janyo barkewar tashin hankali cikin kwanakin baya-bayan nan a yankin na Faransa da ke Pacific. Macron ya bayyana hakan ne bayan ganawa da wakilan ɓangarorin da suka wato da suke goyon bayan gwamnatin Faransa da kuma na masu neman 'yancin yankin. Ga dai kaɗan daga cikin jawabinsa.
Ma volonté ici avec les ministres, l'ensemble
Burina da kuma na ministoci da ma sauran muƙarraban gwamnatinmu shine kasancewa tare da mutane domin maido musu da zaman lafiya da tsaro cikin gaggawa. Wannan shine muhimmin batun da muka mayar da hankali a kai. Godiya ga babban kwamishina, jami'an tsaro da kuma zaɓaɓɓun wakilai kan rawar da suka taka wajen maido da zaman lafiya da daidaituwar al'amura na yau da kullum, ciki har da samun abinci da sauran muhimman kayayyaki. Saboda na san cewar akwai mutane da dama da suke cikin kunci dalilin wannan tashin hankali, ta yadda wasu ke fama da rashin lafiya, wasu kuwa abincin da za su ci ma wahala yake basu. Akan haka ne na kawo wannan ziyara. Ba shakka za mu tattauna akan batutuwa da dama, ciki har da farfado da tattalin arziki, sai kuma muhimman lamuran da suka shafi siyasa, domin samar da shawarwari akan makomar yankin New Caledonia.
Pour parler de l'avenir justement de la Nouvelle-Calédonie.